الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله وإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم. وكل أقوياء الأرض ضعفاء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من ولاه، والغني من أغناه، والقوي من كواه، والحي من أحياه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam Musa bin Muhammad Abuja, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Insha Allah ta'ala za mu zarce a daidai da muka tsaya. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuran mu ba mu ikon gyara. Matattu Allah ya fi musu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya tale mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa, insha Allah ta'ala tattaunawa ce kaɗan wanda lalle kusan wajibi ne mu fahimtar da al'umma game da wannan ɗin. Amin Idris Abubakar, matsalar addini idan ya kasance babba ce, idan an taba mabubbugar addini inda nan ne za mu ɗauka addini tukunna aka soki gurin, wajibi ne akan al'umma su tashi su fadakar da al'umma ga wannan matsalar. To, a duniyan musulunci, inda ake ɗauka musulunci, Ƙur'ani ne da hadisi ingantacce, a nan ne ake ɗaukan musulunci. A yayin da wani ya soki gurin, yana ƙoƙarin rusa wannan gurin, idan muka yi kum, muka yi shiru, ya rusa inda muke ɗauka addini, tamkar fa addinin gaba ɗaya ta faɗi wanwar. Dama idan kana so ka rusa abu, ba rusa abu ta reshe, ana rusa abu ne ta kasa, ta asalinsa. A duk lokacin da ka buƙaci ka rusa wani abu, idan ka rusa kasan, reshen barta da kanta za ta faɗi. To makiyan addini a kodayaushe suna ƙoƙari rusa rushe. Sun sani idan suka rusa rushe abu na tushe asalin abu, to saman fanko ne ta faɗi. Tunda suka fahimci cewa masdarin musulunci shine Qur'ani da hadisi ingantacce, wallahi kuwa makiyar addini suka fara sukan Qur'ani iya yadda karfinsu ya kare. Sun yi ta sukan Qur'ani, Bukatan su ba kuma ba ne, idan Qur'ani ya gurfana, idan Qur'ani ya kneel down, to bautan da muke kakaf tunda nan muka ɗauka, to ta zama banza. Suka yi ta sukan Qur'ani kamar Yahudawa da makamantansu, Malam Musa Abdullahi da Abdullahi Ganiyu Idris, jazakumullahu khairan. Suka yi tai yadda za su soki Qur'ani, a ce nasi wal mansukh ɗin ma a karya tashi, a ce me yasa yau an ce fari gobe a ce baki, me yasa an ce yau kaza gobe a ce kaza. Iya da yanda za su aibanta Qur'ani sun yi, sun yi, sun yi, wallahi ya gagare su. Masdarin kenan. Sai suka sauko kan hadisi, sai suka fahimci a duniyan karatu hadisi kam, in kana magana hadisi a musulunci, wani littafi ne a musulunci wanda shine mabiyin Qur'ani, wanda shi masdari ne kuma ƙarshe ne gurin musulmai? Da zaran ka samu ka sa aibi a gurin, ka aibanta wannan masdari na biyu wanda shine Qur'ani, ingantacce kai hadisi, kai ingantacce hadisi, da zaran ka gurfanar da gurin, to dukkan hukunce hukuncen musulunci kaf wanda zai haskaka Qur'ani, abu da Qur'ani ya kawo a dunkule shi zai warware ɗin nan, duk sun faɗi kanwar gaba ɗaya. Ba abun da za mu buɗe baki mu cewa musulunci wani abu babu, don tushe mu namu gaba da an rusa ta. An za rusa mana Qur'ani, an za rusa mana hadisi, to muna da bakin magana har yanzu? Da me za mu yi magana? Daga ina ma za mu fara? Mu ce me, mu ce wa? Mu ce me, mu ce wa? Sufaye da kansu da suka so su gurfanar da addini ta asalin hadisi, suka kawo wani sharuɗa guda biyu wanda sun yi sun yi su rusa na magabatan ya gagare su. Na ɗaya suka ce akhastum ilmakum min almaiti ila almaiti. Yace ku kuna ɗaukan ilimin ku daga matattu, malaman ku duk matattu ne. Wannan a cikin Jawahir Ma'ani akwai wannan maganar. Kuna ɗaukar ilimin ku daga matattu. In an ce Bukhari ma matacce ne, in an ce Malik, Imam Malik ma matacce ne, in kana magana Muslim ma matacce ne, in kana magana Ibnu Majah matacce ne. Kowa ya daga fada, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Jarud, Ibn Hibban, Hakim ne Saburi, gaba ɗaya waɗannan matattu ne. To wai ku kuna ɗauka ilimin ku a gurin matattu, mu kuma muna ɗauka ilimin mu a gurin alhayyu lazi la yamutu. Kaga sun dara mu, sun danna namu, sun aza nasu akan namu don gurfanar da masdari na biyu. Suka yi suka yi nan, musulmai ya ki hankali su ya karɓa wannan ɗin. Sufaye kaf suna dogaro da wannan, amma musulmai Allah ya sa ya ki sun ki su amshi wannan maganar, su ba su yarda ba a rusa waɗannan masdarin. Sai suka kawo wata ka'ida kuma har yanzu, kamar yadda aka rubuta cikin Bughyatul Mustafid. Wai suka ce to kaga ba malamai suna cewa ba, in kana maganar hadisi to wajibi ne a yi magana akan isnadin hadisi, wayar waito hadisin, shi kuma daga wayar waito, shi kuma daga wayar waito, har ka je ka sai a gan fiyayyen halittu sallallahu alaihi, ko ka je ka sai akan sahabbai, nan ne hadisin ya samu gindin zama. To su kuma ba su so hakan ba, ilimin nan ba su samu ba, ba su shiga sun karanta jarhu wa ta'dil ba, mustalah hadis ba su karanta sun leka gurin mai kyau ba. Sai suka zo suka ce wai mu idan aka da ifanta hadisi, to tunda muna gamuwa da annabi a kullum, sai mu tambaye shi mu ce ana maganan hadisi kaza sahihi ne, hadisi kaza da ifi ne, wai gaskiya ne? Sai su tambayi annabi, annabi ce da su a'a, wannan ba da ifi ba ne wannan. Kaga su yanzu ba su da ilimin aljarhu wa ta'dil cikin littafi, ba su da ilimin mustalah hadisi cikin littafi. Idan ku je ku kuna sukuwa, kuna neman hadisi sahihi da da'ifi kuna warewa, su ba ruwansu. Su suna gamuwa da annabi ma kullum, kusan kowane dare sai sun gamu da ma'aiki, sai su ce masa hadisi kaza yaya. Gobe ka kana magana littafi, sai ce maka a waye gama ka littafi, mun magana annabi kai tsaye. Kaga babu, an riga an kashe ilimin mustalah hadisi, an riga an kashe ilimin aljarhu wa ta'dil. Ku masu wannan farfajiyar ba kwala bakin magana, sai dai ku jira tasu, tunda suna tambayan annabi kai tsaye. Kaga sun yi iya ƙarfin su su rusa wannan ilimin, Suna magana, in kana magana Albani, kusan Albani ya riga ya aiki a gurin nan. Ya yi aikin da daga bayansa zuwa yau wani bil adama bai isa ya yi ba wajen yi wa hadisin ma'aiki hidima. Daga Imam Nasiruddin Albani zuwa yau ba a haifa ba wanda zai irin wannan karatun ko kwatankwacin wannan a wannan farfajiyar. To kaga ya tattoshe musu kofofi da yawa. Su suna magana hadisi da ifai da bara gurbin hadisi zala suke aiki da shi. Ka zo ka ware ka ce kaza maudu'i kaza, ina za su yadda da kai? Ba za su so ka ba har abada, ba su yadda ba. Sai suka fara aibanta Imam Nasiruddin Albani, kai duk malai mai ta cewa cikin lamarin hadisi aka aibanta shi. Kaga me ya rage maka? In ana maganan Qur'ani ana soka, in ana maganan hadisi ana sukan hadisi, an rurrusa hadisan gaba ɗaya. To yanzu shi kuma Shatiman Kage da ya ari bakin wadancan da shi dama Allah yake tashabahat qulubuhum, zukatan sun zo daidai kala ɗaya ne. Kuma dalilin su don mara musu baya yake wannan magana da zan karanto shi yanzu. Yana ƙoƙarin aibanta Sahihul Bukhari, ya yi iya karfinsa wajen aibanta Sahihul Bukhari. Idan ya riga ya sa wa Bukhari aibi, masdari mu ya fari, masdari wanda ingantaccen littafin da aka ittifaki a duniya bayan Kur'ani su ne. To yau idan aka aibanta su, me kake da shi? Da me za ka yi wa mutane bayani cikin ayoyin Kur'ani? Tunda annabi shine mai bayanin Kur'ani, annabi shi ya yi wa Kur'ani sharhi, ya yi bayani. To idan na zo na rusa bayanan da annabi ya yi game da Kur'ani, to ta ina za ka fahimci Kur'ani? Me za ka ce akan Kur'ani? Babu, na riga na rusa wajen gaba ɗaya. Babu, na riga na rusa wajen gaba ɗaya. A sai dai baka ji. A kilo a kilo Ali Kano ko sai dai kai ne baka ji, amma maganan ba a ji na bai taso ba. Ana ji, kowa yana ji, ni ma din ina ji, a kunne nake. Baka ji in ka zama kurma, to in baka ji to kuma dama Allah ya faɗa. Allah ya faɗa dama ba makantar ido da kunnin rashin ji na kunne bane ba, na zuci shine rashin ji. To shi wannan ya zo ya aibanta hadisi, hadisin ma Bukhari. Na sani na Yusuf Hannami na sani da yake ba ku ji, na san irin kunne nashi na sani. Yawwa, yayi Abdurrahman a gaya masa mai kyau, dan bid'a ne yana ji. To yanzu idan ya zo ya aibanta Bukhari, me yasa bai zo ya aibanta ƙananan littattafai ba, sai da ya can kololuwa wanda a kan shi ake magana, sai da ya sa aibi ga hadisan Imam Bukhari, ya bar mutane cikin duhu don gurfanar da wannan masdarin. To me ya ce? Wani irin aibantawa yake so ya kuma abun da ya aibanta shi yasa na samu shi Shatiman Kage. Wannan sunan kafin ya gogu sai in ya tuba. Wallahi tallahi kafin sunan Shatiman Kage ta tare da wannan bawan Allah ya gogu, sai in ya tuba tawbatan nasuha. In ba haka ba, kai ba ka isa ba ka zauna ka yi karatu biyu sai ka kirkira. Ba ka da daman ka zauna ka buɗe littafi ka yi karatu lami lafiya guda biyu sai ka kirkiri abun da babu a addini sai ka sa a ciki. Wannan irin addini muke yi? Ka faɗi abun da akwai ya wadace ka, abun da ka san babu kuma a lahira Allah zai maka tambaya da hisabi a kai. Kake magana ka ce wane ya ce littafi kaza, ga littattafan ba ga su a kusa, ga littafi a kusa, littattafai ga sunan, ba kar ka ɗauka babu ne. Ina ga da yawa don kasan suna da tsada ne, almajiranka kasan ba su da shi, shi yasa kake mutu sukuwa kana kirkira abun da babu. Mu Allah ya arzuta mu, waɗanda suka taimaka muka samu Allah ya saka musu, mun samu littattafan na fita da shi. Zan haskawa al'umma, zan kunna muryanka, muryan shi duniya tana ji. Zai ce maka a littafi kaza Ibn Hajar ya ce kaza game da hadisan Sahihul Bukhari. Wallahi a duniya gaba da wannan maganar babu. Duka duniya maganar zancen babu. Me haka? Famali ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadithan. Me yasa ba sa ganewa ne irin waɗannan mutane, inji Allah subhanahu wataala? Me yasa? Ma yake ci sallallahu idan mutum bai gushe ba yana kariya, in ji annabi sallama, mutum yana kariya baya dainawa, yana kariya baya dainawa, annabi ya ce hatta yuktaba inda Allahi kazzaban, har a rubuta list na sunan shi a gurin Allah, a list din makaryata, tatattun makaryata. An ji annabi za a sa list na sunan shi, a ce wannan makaryaci na ƙarshe na inta, a sa sunan shi a cikin list ɗin nan. Kuma ka san Allah idan ya sa sunan mutum a wannan list, cewa wai wailun lil mukazzibina, azaba na wuta, narkon wuta ya tabbata akan makaryata. To za ku jab na zai faɗa maganganu ne guda biyu, duk da suna da yawa, guda biyu kaɗai ya wadace ni don man lokaci. Guda biyu zan hasko ku ji yana magana akan Sahihul Bukhari, rusa hadisan Bukhari. Zai kagi abuna zai kaga ya sa su za mu nuna duniya dukkansu kariya ne, babu kirkira ne zalla, babu neman duniya ne kawai. Waɗanda suke zaune dama ana aikin Yahudawa ne. Ba Yahuda ne zai buɗe maka littafi ko ya gaya maka littafi, yana karantawa, ji kake kaman a cikin ne yake karantawa, amma kuma daga kwakwalwansa yake creating ya sa a cikin littafin. Haka Allah ya faɗa, ya ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala Allahi kadhiba wa hum ya'lamun. Allah ya ce zaka ji suna karatu, harshen su zai karkata, su tamko daga ra'ayinsu su sa littafi. Don mai sauraro ya ce litasabuhu min alkitab, kuma wasu sauraron sai ku yi tsammani kamar a littafi ne yake karantawa. Allah ya ce wa ma huwa min alkitab, wallahi baya littafi, a kwakwalwarsa ya cire, a kwakwalwarsa ya faɗa. Wani sa idan ya jike sai ya ce maka daga Allah ne. Wa ma huwa min indillah, ba daga Allah ba ne. Wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, kariya suke kirkira wa Allah kuma sun sani. Ya ce man kage kenan. Shi kamar nashi ya wuce misali, don zai kama suna. Kaga yanzu Fathul Bari, sai da ya kama sunan littafin, sai da ya kama sunan mawallafin littafin, sai kuma ya jingina masa. Kuma billahi alazim babu. Bari ku ji na ɗayan tukunna kafin mu yi nisa. Bari ku ji na ɗaya.
Hakan yake faruwa. Hakan ya faru ne lokacin da Bukhari ya yi niyan ya tara hadisai da wayannan sharɗukan, sai kuma ya faɗo cikin ɗaukan hadisan ma'aiki daga gurin mutane a babin ihtimali. Yana zaton, ma'ana dai yana zaton cewa waɗannan hadisan zai yi a jingina su ga malami kaza, zai yi.
To kun ga wannan maganar Imam Bukhari yana ruwaito hadisi ba a babin ihtimali, a babin zato, zai yiwu a jingina wa wane, a wannan babin yake ruwaito riwaya. Tun da aka shimfida duniya ba wanda ya faɗa, babu wanda ya faɗa sai Shatiman Kage. Idan muka fahimci fa cewa Sahihul Bukhari a babin zato shaci faɗi zai yiwu aka wallafa, wallahi addinin mu kaf wanwar yake, addinin mu kaf zato ne, ba yake ne, zato ne addinin mu. Baka kalla ba Yahudawa da ba su yarda da nasi wal mansub ba da almajiransu na 'yan Shi'a da suka zo magana akan rajimu, idan ma'auraci ya yi zina a jefe shi, da aka zo wannan babin suka ce ina wannan aya a Ƙur'ani? Aka ce babu a Ƙur'ani, an shafe hukuncin ne a kai akwai.
Sai suka ce to zato kuke magana, don hukuncin madakanta ina ta samu gindin zama? Dan da babu a Qur'ani, zato kuke hukunci da ita, kuna ibada da zato. Kaga ire-iren sa haka suke samu na addini, suke a zato aka rawaito, to kuna bautan Allah da zato. Bari mu je nuktan da ya karya kuma.
Ka gani, ta hanyar nan da ya yi amfani na ihtimali da bai tabbatar daga malamin hadisin nan aka rawaito shi ba.
Kun ji ba? Shi Bukhari bai tabbatar hadisin daga malamin ne aka rawaito ba, shaci faɗi ya faɗa. Kaga an aibanta riwayoyi da yawa a cikin Bukhari, bai kare ba.
Ya gani, ta nan ne yake samun matsalan waɗannan hadisan. Wannan kuma shaidan Ibn Hajar al-Asqalani.
Kun ji? Yanzu shaida zai kawo. Ya faɗi nashi, yanzu zai kawo shaida daga Ibn Hajar al-Asqalani. Kun ga yan ɓaci sunan mutumin Ibn Hajar ne. Idan ana magana Sahihul Bukhari, dole ka yi magana Ibn Hajar. Idan ka yi magana Ibn Hajar a yanzu kan maka ka take komai, don lafatuhun ba da alfatihi, ka kulle ƙofa. To idan Bukhari ma da yayi wa kai Ibn Hajar da yayi wa Bukhari aikin da ba irinsa ba, shi da kanshi idan ya aibanta Bukhari, ya ba da stamfi ga wannan maganar, me ya rage ma Bukhari ne? Kuna ganin wai kuna da ta cewa cikin Sahihul Bukhari? Kuna da ta cewa a hadisin Annabi a wannan babin? Wallahi ba ku da shi, ba ku da shi. Bari ku ji shi.
Da kansa ya ba da shi cewa yayi wa hunaka ahadith akhrajaha ala al-ihtimal liqarinati ma'rifati rawi bi hadith shaykhihi wa sihhati sama'ihi minhu. Wannan shaidan Ibn Hajar al-Asqalani ne.
Kun ji ba? Sai da ya ja lafazin ya karanto, wa hunaka ahadis akhrajaha ala ihtimali karinati ma'rifati rawi. Kan ga wannan lafazin? Kun ga wannan lafazin? Wallahi tallahi babu, babu a duniya kakaf, duniyan karatu kaf ba wannan lafazin. Sai ka tambaya a ina to ya samu wannan lafazin, sai in ce da kai wallahi babu, ba inda ya san wannan maganar. Ko taro taro karo karo za su yi shi da ire-irensa kaf a kuma duniya da tafan Ibn Hajar kowanne ne inda ya ce akwai hadisan da akhrajaha Imam Bukhari ya fitar da su wai alal ihtimali karinatin ma'rifati rawi, akan ihtimalin karinan sanin rawin. Da wannan lafazin Ibn Hajar ya kawo ya kuma aibanta. Wa rabbi Muhammadin, babu a duniya. Kun ga juzu ifa ga mukaddiman Hadiyu Sari din gashi nan. To kun ga a nan maganan Imam Bukhari ya fitar da hadisi alal ihtimal da ya yi magana akwai ba wanda shi yake karinan nan yake maganan nan ba. Akwai a misali juzu'i na farko shafi 365, annal Bukhari akhraja ala al-ihtimali karinati ma'rifati Amir ibn Sa'd bi hadisi abihi. Ibn Hajar ya kawo wannan magana wajen tabbatar da maganan yana da inganci ne. Ma'aunin da ya aza wannan din shi ya aza wannan akai. Ina magana Ibn Hajar ma ya kawo shaidan ya aibanta wannan maganar, har da cewa wai Imam Bukhari nan ya samu illa cikin hadisansa. Waye wannan maganar a duniya? Yaushe Ibn Hajar ya wannan magana a duniya? A babin yana ruwaito da zato, shi Bukhari yana ruwaito da ihtimali ta hanyar zato, tayu tayu tayu, wai kuma a wannan ya samu illa cikin hadisansa. Wai kuma har Ibn Hajar ya ba da shaidan wannan din. Ibn Hajar cewa hunaka ahadith akhrajaha al ihtimali kanat ma'rifati rawi. Wallahi wannan jumla kaka babu, kuma da wannan siyakin ma babu, da wannan maganar ma babu. Kage ne kawai, aibanta Bukhari ne kawai. Ga inda ya faɗa kuma ya kace karina ta Amir, marifa Amir bin Sa'ad din ya santa da shi yayi karina. To wannan yayi magana a juzu'i na farko, kuma a juzu'i na biyu yayi magana ihtimali daga Abi Usama, kuma baya daga cikin wannan babin. A juzu'i na ɗaya din har yau shafi ta 367 ya kawo irin wanda muka faɗa yanzu na karinan Sa'ad.
Sannan kuma a juzu'i na 1 shafi ta 372 ya yi maganan qultu akhraj al-Bukhari at-tariqaini ala ihtimali li sihhati sama'i man sama'i bin Abi Mulaika. A wannan babin ya kawo shafi ta 375, kuma ba a wannan fuskan da kai kake magana ba. Sannan kuma a juzu'i na farko har yanzu shafi ta 374 din ne ya kawo, ya ce kada qultu kada kaddamna anna misla hadha yukhrijuhu al-Bukhari ala al-ihtimal linnasi li'anna riwayat ath-Thawri inda jama'a min hufaz ila akhir ma qala. To nan ne ya kawo magana ihtimali. Sannan kuma ka zo juzu'i na ɗaya din shafi 379 ya magana taliki ne aka kawo da wannan wajihin. Sannan kuma juzu'i na farko shafi 381 ya yi magana kwatankwaci wani annabi akhrajahu alal ihtimali kamar ta kaza fi nazairihi. Amma dukkan littafin Ibn Hajar daga bangonsa zuwa bangonsa, ba wannan Fathul Bari ba ko waninsa, ba maganan Ibn Hajar ya ce Imam Bukhari yana ruwaito da zato, yana ruwaito hadisi ta sacaci faɗi, yana aibanta shi a wannan kamar yadda kai ka faɗa. Wallahi duka duniya babu. Me yasa kana so aibanta wannan littafin ne? Me yasa kana so aibanta wannan littafin? Idan ka rusa ita don ka faranta wa ire-iren ka zuci, me za ka gara faɗa ma Allah? So da yawa ina faɗa, kai da ire-iren ka kun faɗa cewa ma'aiki sallallahu ya karantar da mahaifinka Sahihul Bukhari. Ma'aiki sallallahu ya karantar da kace ko kuka ce mahaifinka Sahihul Bukhari. Dan Allah, a lokacin da annabi ke koyar da mahaifinka Sahihul Bukhari kaf bai nuna masa inda yake da aibi ba? Annabi shiru ya wuce? Hadisai ne bara gurbi a cikin da ka faɗa, riwayoyi ne da ba a karɓa a ciki, suna da illa. Su dun ne annabi ya koyar da mahaifinka bai yi magana ba? Kuma wannan ilimin ba daga mahaifinka ya koya ba, mahaifinka ya ce annabi ne ya koyar da shi. Shin annabi ɓoye gaskiya ya yi da aibin littafin Sahihul Bukhari bai gaya mahaifinka ba? Annabi ɓoye gaskiya ya yi? Boye gaskiya ya yi? Mahaifinka da bai koyar da kai ba, bai koyar da al'umma ba, wannan illan jahilta ya yi mahaifin taka, ko dai kai din kariya ka kirkira? To kaga wannan shine kada yake da akwai. Kuma wallahi ba abu da kake magana ba ne, ko layin su daban ne. Allah ana gabas kana yamma. To bai kare ba, akwai kuma na biyu da ka kirkira, na biyu da yayi ya jingina wa shi ma Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma duk duniya babu abun da ke da akwai ma dai akasin abun da yake faɗin ne, kuma wanda yake faɗan ma duk duniya kusan sama babu. Bari shi mu ji shi tukunna sai mu daura kai, bari ku ji.
Goge-goge a cikin, kuma akwai yanke-yanke a cikin wa'yansu alfazan ma ba a ma fahimtar abin da suke faɗa.
Wannan Bukhari fa, wannan sai Bukhari fa, akwai yanke-yanke na hadisai, akwai goge-goge na hadisai, akwai hadisan da lafuzan ma ba a fahimta. Wai a Bukhari fa wannan fa. To kai da ka ce ka san Bukhari, sai ka faɗa mana hadisin da aka yi goge-gogen a ciki. Ka ce hadisi kaza an goge lafazi kaza a ciki, ka faɗa mana. Hadisi kaza ba fahimta, ka faɗa mana. Kai haka kawai kamar mutane cikin duhu don kawai aibanta Sahihul Bukhari. Allah shirye ka wallahi. Bari ku ji.
Ga kuma akwai wahami a ciki, ga kuma akwai Abdullahi ibn Abdullahi ɗin da ba ma san shi waye ba. Ka gani? To Ibn Hajar da ya zo kan bayani akan wannan hadisin sai ya ce ni ina zaton wannan wahamin daga gurin wani Bukhari ne, sai kuma na je na tarar a cikin at-tarikh ya tabbatar cewa ashe wahamin daga Bukhari yake.
Kunji, kunji, Imam Bukhari har yana ruwaito daga Abdullahi ibn Abdullahi wanda majhul, ba ma san shi wane ne ba. Wai Ibn Hajar ya ɗauka wai wahamin daga wani Buhari ne, ba daga Buhari ba. Wai da ya bibiya sai ya tarar da wahamin, eh lalle daga Bukhari ne. Ya je tarar da wahamin lalle wai daga Bukhari ne wannan wahamin. To wannan gurin a duniya babu, duniya kabba wannan gurin babu inda Ibn Hajar ya faɗi wannan, babu wallahi.
Akwai hadisi guda ɗaya. Wannan hadisi shi kamar yadda mai Umdatul Kari ma ya kawo wannan hadisin. Hadisin da Annabi yake magana sallallahu alaihi, ina ji hadisin ta 95 ne. Hadisin da Annabi yake cewa allalin usriya bi laqitu Musa, zuwa ƙarshen hadisin da ya yi magana. Imam Bukhari bayan wannan hadisin ya kawo kuma wani hadisin da ya jingina wa Mujahid an Ibn Umar, hadisin 96, 96. A ciki ya ce ya kawo daga Mughira, sai ya ce an Mujahid an Ibn Umar. Kaga ya ce daga Mujahid zuwa Ibn Umar. Kowa ya san Mujahid almajirin Abdullahi dan Abbas ne. Da yawa hadisi in za samu daga Mujahid to zuwa ga Ibn Umar ne, zuwa ga Ibn Abbas ne. Shi Imam Bukhari da ya zo na riwaya sai ya ce an Mujahid an Ibn Umar. Kaga ya ɗauko Ibn Abbas ya sai ya ce Mujahid zuwa ga Ibn Umar. Ibn Umar ya ce kala Nabi sallama ra'aytu Isa wa Musa wa Ibrahim fa amma Isa, zuwa ƙarshe. To wannan hadisin a kan shi Ibn Hajar ya yi zance a cikin Hadyus Sari da kake magana, juzu'i na farkon da kake magana, a cikin yana maganar tana juzu'i na shida, ga ta nan ita ma anan juzu'i na shida, a nan ma yayi wannan maganar. In kana so ka kalla juzu'i na shida, sai ka zo ka kalla shafi ta 33, a nan juzu'i ta shida ya yi wannan maganar kan wannan hadisi. A Hadyus Sari da kansa ya yi wannan magana kan wannan hadisi. Ga Hadyus Sari din shi ma'ana abin da yake faɗa ba wa zancensa ba ne, zancen mutane ya kawo, ba zancensa ko guda a ciki maganan da abin da mutane suka faɗa. Na farko, a juzu na shidan shafi 485, in kana shamila ne, da ya kawo wani hadisin, sai da ya kawo magana Muhammad bin Ismail At-Taimi, ya ce wa ya kawo fi khatari annal wahma fihi min ghairil Bukhari. Abin da yake fada mu a rai shine hadisin fa daga Mujahid zuwa Ibn Abbas ne, da yawa haka suka ruwaito. Ya kawo shahid ma inda wayanda suka ruwaito daga Mujahid ne zuwa Ibn Abbas, kamar yadda anan yake cewa Muhammad bin Kasir ya ruwaito, yace an Mujahid an Ibn Abbas, sai ya koro isnadin zuwa ga ila Hanbal bin Ishaq. Shi kuma Muhammad bin Kasir ɗin ya kawo ya cingina Ibn Abbas, kamar haka kuma Usman bin Sa'id ad-Darimi, Usman bin Sa'id ad-Darimi shi ma kai ce Muhammad daga Muhammad bin Kasir ya koro daga Nasr bin Ali, daga Abi Ahmad Az-Zubairi, daga Isra'ili, ya gangaro zuwa ga Mujahid zuwa ga Ibn Abbas. Abu Nu'aym ya cire a cikin Mustakraj daga Tabarani, daga Ahmad bin Muslim Al-Khuzai kenan, shi ma daga Muhammad bin Kasir ya gangaro zuwa ga Mujahid, kamar inda riwayan da yake daga Muhammad bin Kasir kala Mujahid an Ibn Umar, sai ya sa ya rawaito kuma sai ya ƙara, kaga in daga Umar Ibn Umar, riwaya Imam Bukhari na yanzu ne, sai ya ƙara kawo zuwa ga Ahmad bin Zubair, zuwa ga Isra'ili, zuwa ga Ibn Abbas, shi ma Ibn Manda. Haka da Ibn Hajar ya kawo ƙaƙaf, ya ce riwayar daga Mujahid zuwa Ibn Abbas shine mafi inganci, shine ingantacce. To anan Ibn Hajar da ya kawo sai ya ce Muhammad bin Ismail At-Taimi ya ce riwayar daga Mujahid ne daga Ibn Abbas shine daidai ko shine mai kyau, shine sawab, amma yana fado mu a rai cewa wahamin Mujahid zuwa ga Ibn Umar ba daga Buhari bane. To daga nan magana ta ƙare. Ka je kuma har ila yau ka koma Hadyus Sari da kake magana akan tajiri na farko na hannunka, shafi da 66. Alan Ibn Hajar da kansa ya ce da ya lalube cikin wannan hadisin da ake maganan wahamin ba daga Bukhari ba ne, wallahi sai da Ibn Hajar ya bibiya ya kawo riwayoyin kaf inda Bukhari ya nakalto daga Mujahid daga Ibn Abbas, sai ya ce wastadallaltu bizalika ala anna alwahma fihi min ghairi Bukhari. Da wannan na kafa hujja cewa wahamin ba Bukhari bane yayi. Har an jingina ma marwaitan riwayar Bukhari daga Imam Bukhari, kaman Firabri ma an jingina masa wannan magana, Firabri. To a ina ne Ibn Hajar ya ce Wai na ɗauka wahamin daga wani Bukhari ne, wai ta na leko a tarih sai na kalla a ji wahamin daga Bukhari ne. A ina maganar na Ibn Hajar ya faɗa? Duk duniya ba wannan maganar, ba wannan maganar. To kaddara ma wahamin akwai a gurin, sallama ma Imam Bukhari ya wahami a gurin, wannan zai zama aibi a Sahihul Bukhari? Idan Imam Bukhari ya rawaito hadisi kama da yake sharadinsa, sai ya tabbatar yake karɓa, ya tabbatar ya karɓa isnadin tiren tiren tiren, ya zo kan sahabi, daga sahabi sai annabi, sai ya samu canjin sahabi, maimakon ya ce Ibnu Abbas sai ya ce Ibnu Umar. Dan Allah, a babin karatu, a babin aljarhu wa ta'dil ko mustala alhadisi, dan Allah wannan hadisi yana samun jarhu? Wannan hadisi yana samun jarhu? Don na zo na musanya sahabban, kuma bayan sa ba wannan na musanya, duk daidai ne. Da na je kan sahabi sai na musanya sahabin. Don girman Allah, a babin ilimin hadisi wannan kuskure ne? Wannan yana aibanta hadisi a babin ilimin hadisi? Kai ni kaddara ma ban kira sahabin ba. Naziru, jazakumullahu khairan. Kaddara ma ban kira sahabin ba, na je tiren tiren, kowa mai kyau cak sika ne. Da suna na zo kan sahabi suna ce ɗaya daga cikin sahabai. Ai shi yasa aka ce wa sanin sahabin a hadisi ba dole ba ne ba, ba dole ba ne ba, don dukkan su adalai ne sahaban, kulluhum udulun. Ba dole sai nan ce maka sahabi wani ne ba, in dai sahabin ya kai zuwa gare shi, wallahi kulluhum udulun, a babin hadisi yayi. Amma wai Ibn Hajar ya ce wai daga Muhammad ibn Muhammad Abdullahi ibn Abdullahi wai aka rawaito hadisi wanda ba ma san shi wane ne ba, majhuli. Wai da Imam Ibn Hajar wai ya ce na ɗauka wahami daga wani Bukhari ne, wai da na bibiya wai sai na samu cewa ashe wahamin daga Bukhari ne. Ina so kokara jin wannan wajen, wannan kirkiran tashi tukunan mu ci gaba.
Hadisin sai ya ce ni ina zaton wannan wahamin daga gurin wani Bukhari ne, sai kuma na je na tarar a cikin at-tarikh ya tabbatar cewa ashe wahamin daga Bukhari yake. Ya ce amma a ƙarshe dai abin da ya ce al-khatbu, aito matsalan dai yasir ne, ma'ana ai bai kai ko ina ba, mai yiwuwa min sabakil kalami ko alkalami ne ya ɗauke shi. Ka gani?
A ina wannan maganar yanzu? Babu maganar na duniya, kawai zuciyar nashi yana kaikayi ne, tunda wanda suke tattaunawa da shi so suke yi su aibanta Bukhari. Wanda yake tattauna shi wannan maganar so yake mutum ya samu daga shi Shatiman Kagen dalilin aibin Bukhari, Sahihul Bukhari. To wai don mujamala ne fa wannan gaba ɗaya fa, mujamala ne fa yake so ya kawo masa, ya nuna masa aibin Bukhari. Idan Sahih Bukhari ya samu aibi, kamar yadda na faɗa, idan aka gurfanar da Sahihul Bukhari, an gurfanar da addini mu gurare da yawa. Wallahi gurare da yawa sun fari wanwar. Kamar yadda kake yake faɗa da farko muka kunna kuka ji yana magana, Imam Bukhari yana rawaito hadisi da zato, yana rawaito da zato, kila kila kila. Idan a haka ake rawaito Bukhari fa, to wallahi hukunce hukuncen da muke cirewa Bukhari a cikin Bukhari, dalilan da muke samuwa daga cikin Bukhari don mu yalwata sharhin da ma'aiki yayi wa ayoyi fa, duk iska ne, duk iska ne fa, babu fa. To me riba? Ko littafi ma mai aibi, ko da kanku kun bara stamping tana da aibi, shine ma'ana Jawahirul Ma'ani. Baka taba fita ba kana aibanta Jawahirul Ma'ani, bayan duk kun sani akwai kafirci a cike bila adadin, akwai abun da babu a addini a cike bila adadin, amma ba ku taɓa buɗe baki ba kuna aibanta Jawahirul Ma'ani. Ba ku taɓa buɗe baki ba kuna aibanta Jawahirul Ma'ani. Asali ma kuna ruhu mata asiri, kuna ƙoƙarin kwaskwarata. To Sahihul Bukhari da kuma ba wanda ya aibanta, musulmai suna karbanta hannu bibbiyu, suna bautan Allah da Sahihul Bukhari, amma kai kana ƙoƙarin aibanta wannan din. Zuciyarka ba ta bibiya sai datti, ba tara guri mai kyau sai guri mara kyau.
In ƙwaƙwalwa ce mai kyau kake da shi, in kuma don Allah kake abu, da ya kamata ka aibanta Jawahirul Ma'ani ba Sahihul Bukhari ba wallahi. Ka ya kamata ma ko da akwai ka kalla aibi a Bukhari, kai iya karfinka ka gyara ta samu gindin zama don musulmai su bauta wa Allah ala basiratin. Amma hawai kawai haka kawai a babin ilimi sai ka kawo jahilci. Ana magana jahilci a babin ilimi ne? Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya faɗa, don ga maganan da yawa ne. Yan buɗe yan uwa layin kira mu tattauna kai ga littattafan gabana. Abin da yake faɗi din ya wuce misali wallahi. Ai ban ta littattafan na ban san me yake zai samu a ciki ba kwata kwata. To Allah ya gyara mana imanin mu insha Allah ta'ala. Yanzu zan buɗe yan uwa layin kira.
The Bluetooth device is ready to pair.
A duniya idan ka zo, abin da akwai ma an ka karantar wa al'umma ya wadatar da kai. Abin da akwai ma an ka karantar ya wadace ka. Ko da Allah zai maka tambaya a lahira.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ko da Allah zai maka tambaya a lahira, kana da mafita wallahi. Kana da mafita, zaka ba wa Allah ansa. Ka ce a littafi kaza na gani Allah ga sha rubuce. Amma abun da billahi azim kai san an tambaye ka Allah sai da sai ka baka da komai na hujja a ciki. Wai kana iya karfinka a samu aibi a cikin Sahihul Bukhari. Subhanallah, subhanallah. Kai wallahi an ji kunya, an ji kunya wallahi, an ji kunya. Yadda kake cika baki wai kai ka san Bukhari, har kana magana da ka je wani gari kana magana ina da karatu, wai duk Buhari kai ka san ta, ka haddace ta, tana kanka. Wai ka san shawahid nawa ne a ciki, ka san mutaba'at nawa ne a ciki, ka san mutundun nawa ne a ciki, ka san da ifai nawa ne a ciki, kake ta buga ƙirji kake wannan magana a irin wannan karatu, a irin wannan karatun. Kai, akwai matsala wallahi. Subhana. To layi abu da yanzu yan uwa 07048453820, wanda zai kira yana iya kira, layi abu da insha Allah. Har yaushe wannan abun? Wannan ai abun kunya ne wallahi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Naziru.
Barka da aiki.
Barka Malam Naziru, ya Kano?
Alhamdulillah, a karatu.
Alhamdulillah, sai godiya, ya sanyi sanyin nan.
Alhamdulillah.
Barakallah.
Na ga malamin ya da wata katobara kuma.
A wallahi kamar yadda ake al'adan shi, gashi na ya baro abun da babu a duniya.
Wallahi yau kuma kan Imam Bukhari aka jira.
Eh fa, tashi daga Buhari ne yau kuma.
To ni aka maka Allah tambayan da abin da ban gane ba.
Eh.
Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabir ko Abdullahi ibn Abdullahi ibn Umar ko Abdullahi ibn Abdullahi ibn Haris ibn Nawfal yake cewa mubham ne a cikin su, yake cewa ba a san shi ba, majhul ba.
Ai ya bar mu mubham.
Wanne daga cikin?
Tunda ya ce ya ba mu da kanmu, ya ba mu mubham, ya ce Abdullahi ibn Abdullahi, ya ce majhulul ayn ne fa. Wancan ai kana magana majhulul hal ne ma ko ne ma.
A majhulul ayn ma ya ce ne?
Majhulul ayn ne fa. Wai ba ma san shi waye ne ba fa yake fa.
Ma Bukari ne kaɗai yana fitar da hadisin.
Eh fa.
To sai ya zo ya ciro mana shi tun da shi ya san ilalul hadis.
Yawwa.
Shi ya fi dara kuɗi.
Cewa ma ya shi wai baban shi ma a wajen annabi akwai Bukhari, to sai ya zo ya gaya mana.
A to baban shi ya goyi Bukari a wajen annabi.
Eh fa.
Bai gaya masa cewa akwai Abdullahi bin Abdullahi Majhul da Bukari ya fitar da hadisin sa ba.
Yawwa.
Hadisin ba izina da shi.
Yawwa, to shi nake magana ce to ba annabi ya ɓoye gaskiya ne.
Shatiman kage kenan, Allah ya shirye shi.
Amin malam, amin ya rabi Naziru.
Mun samu mai tasihi da tad'ifi kuma yanzu.
Eh, original wannan ba.
A wannan lokacin. Eh, a wannan lokacin.
Baka ji Baka ji kwanakin ba yake ba an ce muku sahahul Albani sai ku ce masa, ku ce mutane da afa shatima, baka ji ya faɗa haka ba?
Ake ji? To, wallahi shi a waye ne da aka ko sahaha.
Haka ya ce ba.
Da an mu shatima.
Haka ya ce.
Amma ko ne gangan ku ne sai da aka ko sai inganta balle hadisai.
A to.
Yanzu za a iya kawo maganganun ka da isnadi ya da aka ko ya sa hali.
A to gashi nan.
Balle hadisai.
Ya isa.
Wannan fagen a yanzu ya fi ƙarfin mutum mai ha'inci da wannan da kasala. Fage ne na mazaje ba na mata maza ba.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Yawan hadisi fage ne na maza ba mata maza.
Lalle lalle kuwa.
To aka yi kalla Allah ya sa alheri, Allah ya tsara kiyasi.
Amin malam Naziru, jazakumullahu khairan.
Eh.
Wa ya ce idan aka ce muku sahahu Albani sai ku ce da afahu shatima. Da kaya nawa kake? Nawa kake kana magana da afahu shatima? Kamar yadda dan wayan Naziru ya faɗa. Bal ma hadisan na annabi maganan kama gashi yau ka sahi ka inganta an ka isa. Maganan taka ta bakinka mun aibanta shi ba so ɗaya ba so bila adadin, ka inganta zancenka naka in ka haifo. Kana magana hadisin ma'aiki, wai yana magana an ce sahahul Bukhari sai a ce wai da afa shatima. In an ce da afa Albani kai an ce sahahu shatima, an ce sahahu Albani an ce da afa shatima. Allah ya shirye mu. To yan wa layin kira abu daidai. Layin kira abu dai. Wani abu sai ire-iren ka. Wallahi. Ana maganan babin ilimi. A babin ilimi ma ba kowa zai leka gurin ba. A ilimi ma ba kowa zai leka gurin ba. Kai ka leka. Kama wuce gurin. Kana takan Nasiruddin Albani. Haba. Wallahi ba Albani ba kan kaman ka inganta kai kokori. Wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ala gabar tamara an tashi lafiya gajiya.
Alhamdulillah sai godiya ya sanyi.
Alhamdulillah ya aiki.
Alhamdulillah wallahi sai godiya.
Masha Allah, na ga ana program ne a shafin al'ilmi zuwa
Eh dama.
Wata shi ne na ɗan
Eh ba. Eh program ka kira program ne muke yanzu haka. Hello? Hello?
Lambar na bugu.
Eh na ce program ne muke yanzu haka. In shi ka bugo program ne muke yanzu haka. Hello?
To, sai ka kara kira dan uwa. Na ga numban ka ya sinke. Ka kara kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ala gaba ta malam, na sake dawowa.
Bismillah, yi magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum, muna jin ka, kuma muka ce kai magana, muna jin ka.
Yawa yawa malam, muna muku fatan alkhairi, kuma wannan nauyi ta dawa da kuka ɗauka kan ku, muna addu'a Allah ubangiji ya sarki ya saka muku da alkhairi malam.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi.
Kuma da Allah malam, in kun yi da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, da Allah a gaida shi, da Allah a ce ina son ku dan Allah.
Insha Allah ta'ala, idan muka yi wayan ba manta ba zan faɗa masa. Kuma ba mamaki.
Yawa, to malam, da Allah saka da alkhairi.
Barakallahu fi.
Masha Allah.
Ba mamaki ma doctor yanzu haka yana jinka. Ba mamaki a yanzu da kake magana Dr. Idris yana sauraron ka, yana jinka insha Allah, in ba sa ba. To Allah ya soka kamar da kake son shi don Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh.
Na'am, ya ne?
Barka da program dai.
Barka, ya yau?
Alhamdulillah. Muhammad ne daga Libya.
Malam Muhammad, ya Libya?
Da lafiya karo, alhamdulillah.
Ya sanyi sanyin nan?
Ai sanyi lokaci, alhamdulillah.
Barakallahu fikum.
So ya gwagwarmaya?
Wallahi ga mu a cikin ta, alhamdulillah.
So masha Allah, Allah ya kara muku lafiya da imani da ikilasi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa cikin ayyukan ku kyawawan abubuwan da kuke yi, kuma wannan bawan Allah, Allah ya shirye shi, saboda abun nasa ba ma jahilci ba ne, akwai son zuciya, son sa a ciki.
Amin amin, a gaskiya zahiri ne wannan ai.
Wallahi Allah ya sa katangan ƙarfe tsakanin mu da shi da ire-irensa malam, Allah ya sa katangan ƙarfe tsakanin mu shi da ire-irensa.
Amin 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 ya rabbal alamin.
Allah ya kare mu na imanin mu na tauhidin mu na addinin mu na musulunci.
Amin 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 ya Allah.
Insha Allah, na da fatan alkhairi zuwa gaba ku ne dukkanin ku baki ɗaya, malaman mu na wurin da kuke kare mu na sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. Wa alaikum salam. A don uwa mai suna Musa Jibrin Kagara. Musa Jibrin Kagara. Sakon haka yake zuwa min. Musa Jibrin Kagara. To don uwa mai wannan sunan, wallahi na yi bibiya in san ka, na kasa in san ka. Idan ina program ina kallon comment ko zan ga mai wannan sunan, na kasa gani. Wata ran idan na gama karatu zan sauka in zo in bibiyi comment don in ga mai suna Musa Jibrin Kagara. Wallahi na kasa gani. In kira wanda zai kira muna program in ga mai suna Musa Jibrin Kagara, har yau na kasa sani wannan mutumin daga ina yake. Amma ni ban san ka ba inda kake, Allah da ya san ka duk inda kake, Allah ya san ka. Ban san ka ba, Allah ya san ka. Ban gan ka ba, Allah ya gan ka. Amma dai wallahi ka tabbata inda kake, ina mai ƙauna ka saboda Allah. Yau bazan yau ya kai kaman kwana 90 zuwa 100 haka. Don duk lokacin kafin tafi Kano, kwana zai kai wata 3 sama ina gani. Zai kai kwana 90 dai zuwa 100 haka. Wannan bawan Allah mai wannan suna Musa Jibrin Kagara, babu sanda za a waye gari face sai ya tura mun 1000. Kowane wayewan gari yana tura mun 1000, 1000, 1000, 1000 har yau. Wallahi na bai taba kira na ba, Ban taba sanin wane ne shi ba. Na bibiya man san shi, na kasa saninsa. Amma dai kullum 1,000 wannan ina ganta akan account nawa. To don uwa, kamar yadda ka ɓoye min kanka, Allah ya ɓoye maka sirrinka, ko sama da haka Allah ya ɓoye maka sirrinka. Allah ya kara maka ɗaukaka, Allah ya arzuta ka da arziki na alkhairi, Allah ya sa ka ci ribar duniya ta hanyar alkhairi, Allah ya kare ka da dukkan sharri. Don abun da zan iya yi kenan shine in zo social media live, waɗansu ƴan uwa su yi maka amin. Ta yi kila ko da Allah yake jin kunya sa ya amsa addu'a lokaci guda, ya amsa masa addu'arsa a kanka. Kawai abin da zan iya yi kenan. Amma dai alhamdulillah, jazakallahu khairan wa barakallahu fika. To, na ga wani yanzu ya kira shi ma ya yi abun nan. Kar ka kira video call. Wanda ya kira video call bana dagawa. Wanda ya kira video call bana daga video call. Ka kira sound call. Bana daga video call. Ka kira audio, kar ka kira video. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.
Ya Malam Ahmed.
Na'am, dan uwa, ina gaisuwa, da wa muke magana?
Malam Usman ne daga Cameroon.
To, Malam Usman, ya yau?
Are Sheikh, ayakallah.
Ayyana Allah jami'an, ya wajen ku?
Alhamdulillah, da dama ku.
Alhamdulillah, sai godiya.
Wallahi dai ban saurari program ne, nake dai bari dai in kira ka kawai in gida.
Allah sarki, to na gode da kiranka.
A ok, ina maka fata alkhairi.
Godiya nake, jazakallahu khairan.
Izzat Sunna, Izzat Sunna.
Ikon Allah. Kai, jawa. Amin, Malam Musa Yola. Malam Musa Yola. Jazakumullahu khairan, Injiniya Mustafa. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Amin, amin, Karim Umar. Allah ya ansa mana addu'an mu. Gaskiya wannan mutumin bawan Allah ban san shi ba, wallahi ya faranta mu rai wallahi. Wallahi ya faranta mu rai sai da ban yi tsammani ba. Jazakallahu khairan. Duk masu taimaka mana, Allah ya saka musu mafificin sakayya. Allah ya sare musu rayuwarsu da zuriyarsu gaba ɗaya kaf. Allah ya kiyaye su. Allah ya arzuta su arziki na alkhairi. Wallahi akwai yan uwan da ban son faɗe, ba zan faɗa ba, kuma Allah ya yarda duk lokacin da buƙatar mu ta tashi na littattafai da na da makamanta haka ko irin wayoyin mu ta ɓaci. Yanzu shekaran jiya da muka yi program muna neman taimakon agajin waya na dan uwan mu, wayan shi ya ɓaci. Shelan da muka yi 15,000 muka samu har muka yi fatiya, amma akwai wayan da idan muka faɗa suna taimakawa wannan tafiyan, sun samu mana da waya sabuwar kal, alhamdulillah. Ba sai na kama sunan ku ba, kowa dai Allah ya saka masa da mafificin sakayya, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. To ina ga yanzu kamar yana zo gaban tashi don na ga kiran ya daga kafa. In Allah ya da to yanzu zan tashi tunda sako ya isa. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala a ƙarshe ya amsa mana addu'o'inmu, abinda muka yi na alkhairi Allah ya saka mana gaba da alkhairinsa. In akwai kuskure ciki, Allah ya ganar mana kuskure mu gane, Allah kuma ya yafe mana. Matattun mu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sai mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.